Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, kamar koyaushe. A yau ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus tana neman tara kuɗaɗe domin ƙarfafa tsakiyar 'yan wasanta saboda dakatar da ɗan wasa Paul Pogba da Nicolo Fagioli. Ƙungiyar na neman ɗan wasan Manchester City Kalvin Phillips da Teun Koopmeiners na Atalanta a cikin jerin 'yan wasan da take nema. Manchester City da Real Madrid suna cikin tattaunawa akan kwantiragin ɗan wasa Alphonso Davies na Bayern Munich. Kwantiragin yarjejeniyar Alphonso Davies da ƙungiyar ta Bayern Munich. Ɗan wasan mai shekaru 23, kwantiragin nasa zai ƙare ne a shekarar 2025, kuma Bayern Munich ta gaza cimma burinta kan ɗan wasan na euro miliyan 10 zuwa 13 a duk kakar wasa, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take da matuƙar sha'awar siyan ɗan wasa Alphonso Davies, kuma sun tuntuɓi wakilansa game da yiwuwar yarjejeniya akan ɗan wasan. Kaftin ɗin na Canada, wanda ya taimaka wa ƙungiyarsa ta Bayern Munich ta lashe kofin Bundesliga guda biyar, ciki har da kofuna uku a shekarar 2020. Ɗan wasan yana son a biya shi kuɗin da ya kai kusan na manyan zakarun ƙungiyar ta Bayern Munich. Duk da haka, Bayern Munich ba ta da tabbas cewa za ta iya biyan ɗan wasan kuɗin da yake so. A baya ma Manchester City ta nuna sha'awarta kan ɗan wasa Alphonso Davies, kuma ko shakka babu za ta iya sa ido kan lamarin ɗan wasan. To ana ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na zawarcin sabbin 'yan wasa guda biyu. An bayyana cewa koci Pep Guardiola yana son ya ƙara 'yan wasa biyu a ƙungiyarsa ta Manchester City a watan Janairu. Rahoton ya ce masu riƙe da kofin na Premier da kofin zakarun Turai suna son ɗan wasan tsakiya da ɗan wasan gaba da zai taimaka musu wajen ƙara kare kambunsu. Manchester City ta sayi Mateo Kovacic da Matheus Nunes a kaka, amma babu wanda ya samu damar yin tasiri a ƙungiyar sosai, yayin da Kalvin Phillips ke shirin tafiya aro daga ƙungiyar. Koci Guardiola kuma yana son ci gaba da riƙe ɗan wasa Erling Haaland, wanda yanzu yake sha'awar koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid.
Tashar nan tamu da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.